Ya dace da ɗaya Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowane mako a wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar. Yau za mu tashi darasi na 64 a jerin darussan da muke gabatarwa a ɓangaren tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan sura mai tarin albarka ta Baqara. A satin da ya gabata mun fassara aya ta 259, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعد يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشدها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. ذاك يوضا متاشي آية 260 daidai, kuma wala Allah ya kasance ta zamanto aya kwara ɗaya da za mu fassara har yau a wannan satin. Aran mu Allah yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى. قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa a cikin wannan ayar: wa idh qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi qala fakhudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'a thumma ad'uhunna ya'tinaka sa'ya wa'lam anna Allaha 'azizun Hakim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wadhkur wa idh qala Ibrahim, ka ambata musu lokacin da annabin Allah Annabi Ibrahim al-Khalil badadayin Allah ya ce rabbi arini kaifa tuhyil mauta, ya Allah ka nuna min ikonka da kudurarka ta yadda kake raya matacce, ya ne idan mutun ya mutu Allah kake tayar da shi. Sai Allah ya tambaye Annabi Ibrahim: awalam tu'min, yanzu Annabi Ibrahim baka imani ba cewa baka gaskata ba cewa idan aka tashi kiyama za mu tayar da matattu? Qala ya ce bala, Allah na yi imani, ina da yaqini tabbas, walakin liyatma'inna qalbi, sai dai na yi wannan tambayar ne Allah ba dan ina kwankwanto ba ko shakka, sai dai dan na ƙara samun yaqini, na ga abun kiri da muzu, yatma'inna qalbi, dan na samu natsuwa a zuciyata, na gamsu gamsuwa wadda ta dace cewa ashe tabbas abun nan ba kwankwanto, kuma nan gaba zai zama to darasi wa in baya. Sai Allah ya ce wa Annabi Ibrahim, tunda ka nema bari mu nuna maka. Sai Allah ya ce fa khudh arba'atan min at-tayr, abunda za a yi ka samu nau'i guda huɗu na tsuntsaye, nau'i kala guda huɗu na tsuntsaye wanda suke daban-daban, fasurhunna ilayka, idan ka same su sai ka hada su wa'annan tsuntsayen wuri ɗaya, sai kuma ka yanka su. Idan ka yanka, thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a, sannan kuma ka cakuɗa naman wa'annan tsuntsayen Ka je ka dora saman kowane dutse, ka samu ƙarshen gari, wajen gari, ka dora kowane qit'a ta nama, kowane watan tsunkin nama saman wannan dutse, kuma gashin tsuntsayen ka tattara su a guri ɗaya ka takuda su, kuma du'uhunna, sannan kuma ka je ka kira su, ka kira kowane tsuntsu da sunansa. Allah ya ce ya atinaka sa'a, ba shakka zaka ga wannan tsuntsun yana zuwa gun kaina mai gaggawan karɓar kiran ka kai annabin Allah. To sai annabin Allah ya je ya aikata. Sai Allah ya ce wa'alam, kuma ka sani, anna Allah azizun hakim, tabbas ubangi subhanahu wataala Allah azizun mabuwayi ne, ba wani abu da ya gagari Allah ya zartar da shi a wannan rayuwa. Sannan kuma hakimun, shi Allah mai gwani ne, mai hikima ne cikin duk abin da yake faɗa da ma abin da yake aikatawa da ma abin da ya shar'anta da kuma ƙudurarsa akan bayinsa. Jama'a mun fahimta? Malamai suka ce miye dalili sabkar wannan ayar? Wasu daga cikin malamai suna ambato cewa Annabi Ibrahim ya roki Allah subhanahu wataala da ya tayar da, ya nuna masa yadda Allah yake raye da matattu a lokacin da shi ya je ya fita bakin gari haka, ya je ya fita waje gari, sai ya ga wata dabba. Wannan dabbar suka ce ai mushen jaki ne matacce. To sai yake cewa yanzu wannan fa jakin Allah zai tayar da shi. Haka duk wani abu da ya kasance matacce to ba shakka la mahalata zai tashi. To bari ni na samu ilimin da bana da shi, domin su annabawa da bayun Allah nagartattu ba sa gajiya da neman ilimi, dan ita ce hanya mai billewa. Shi yasa na daga cikin alkhairi mafi girma da Allah yake wa dan annabi Adam a rayuwa shine Allah ya sanya maka son karatu a zuciya. Duk wanda ya waye gari da son karatu a zuciyarsa to wallahi ya gode wa Allah. Sai annabi Ibrahim ya ce bari ni nemi karatun da bana da shi. Yace ya Allah, wai wannan halittun da suke matattu, Allah ya ne kake tayar da su? Jama'a mun fahimta? To shine sanadiyar sabkar wannan ayar kamar da wasu daga cikin malamai suka ambata. Sai Allah ya ba da labari a cikin Alkur'ani dan mu karanta mu lura da abin da ke ciki na lura da kuma wa'aztuwa da abin da ke ciki na wa'aztuwa, kuma don ya zai mana izina da karatu cewa ba shakka duk abin da za ka yi wata rana sai an waye gari Ubangiji subhanahu wataala ya tayar da kai. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya datar da mu. To malamai sun yi saɓani akan wannan tambayar da Annabi Ibrahim yayi, shin yana kwankwanto ne, shakka ce ta sanya sai yin wannan tambayar, ko kuma a'a dai yayi tambayar ne saboda wata manufa? Wasu suka ce ba shakka annabawan Allah ba sa kwankwanto cikin ilimin Allah subhanahu wataala, domin Allah ya ba su labarin cewa shi Allah zai rayar da matattu. To ba yadda za a yi kuma a samu ɗaya daga cikin annabawan Allah ya zamanto yana kwankwanto game da wannan, saboda al-imanu bil ba'th rukunun min arkanil iman. Ka yarda cewa bayan an mutu Allah zai tayar da matattu, to ɗaya daga cikin rukunai ne na imani. Idan aka waye gari a zuciyar ɗan annabi Adam yana mai shakka da kwankwanto cewa take iwa ko kai abin ba zai yi ba cewa Allah ya tayar da matacce, to malamai sun tafi akan cewa wannan kafiri ne. Ina fatar mun fahimta. Su kuma annabawan Allah gaba ɗaya sun yarda cewa Allah subhanahu wataala zai rayar da matattu. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ba da labarin cewa annabawansa da ma waliyansa ba yadda za a yi shirin ya galaba akan su, domin inkarin ba'ath, tashin alkiyama, abane wanda yake zawwa daga Iblis la'natullahi alaihi. Shi kuma Allah subhanahu wataala ya ce masa inna ibadi laysa laka alaihim sultan, baka da wata hujja, ba da yadda za a yi ka iya batar da bayuna ni wanda na shiryar da su. Allah ce ba yadda za a yi shirin ya raya musu abin da ba shi ba ne Allah yake so su rayu a kansa. Ko kun fahimta? Sai shi shedan da kansa sai ya raddi wa Allah subhanahu wataala ke cewa shi kansa ke cewa illa ibadaka minhumul mukhlasin, banda bayunka masu ikhlasi. Kaga ba wanda ya kai annabawa mai ikhlasi a duniya, sun fi kowa yi dan wa Dan Allah subhanahu wataala. Shi yasa ba yadda za a yi annabin Allah Annabi Ibrahim ya yayi shi abin nan yayi shakka, sai dai wannan tambayar ya tambaye ne dan ya ga abun a zahiri reality, tunda yayi abun imani a practical an bashi labari theory, to bari zahirin abun ya ga yawo abun yake wakana. Lokacin da mutun ya mutu, ga dabba ta ko mutun kasusuwan sun rabu da jikinsa, sannan kuma ga fatar ta narke, ga kasusuwan sun darkake, to ya ne Allah subhanahu wataala yake yi dan ya rayar da wannan abun? Sai yake cewa Allah ya ce awalam tu'min, yanzu Annabi Ibrahim baka yi imani ba, baka gaskata ba? Sai ce a Allah bala, ina cikin masu imani. Eh Allah, ni mai imani ne, na yi imani, walakin liyatma'inna qalbi, sai dai dan zuciyata ta samu natsuwa ne, dan na samu natsuwa a zuciyata. Malumi suka ce me ne ake ce ma natsuwa? Idan aka ce at-tuma'anina, natsuwa, to shine sukunin zuciya zuwa ga wani abu da kuma rashin dardar da tsoro a kansa. Idan aka ce wane ya natsu akan abu, ma'ana zuciyarsa ta samu sukuni game da wannan al'amarin, sannan kuma ba ta dardar da jin tsoro akai. Shi yasa Allah subhanahu wataala da ya kazantin aure sai ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum
آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Ubangi subhanahu wataala da ya ambata na daga cikin ayoyin da ake gane girman sa, sai ce an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ya halitta muku mata yanku daga gare ku. Sai Allah ce litaskunu ilaiha, dan ku samu natsuwa zuwa ga waɗannan. Ashe dan zuciyoyinku su samu natsuwa, sannan kuma banda dardar bisa zamantakewa ta gwamnati take cikin da tashin hankali da musiba. Sai Allah ce litaskunu ilaiha, dan ku samu natsuwa zuwa ga waɗannan. Jama'a, ita natsuwar tana da fa'idodi, kuma akwai ababe da suke jayo natsuwa. Na daga cikin ababen da suke jayo natsuwa, 'yan uwa, a gurguji, ababe wanda suke jayo natsuwa, suke raye zukata har zuciyar mutum ta natsu. Abu na farin shine at-takhallus min adh-dhunubi, shine mutum ya ciratu dukkan wani sabon Allah. Sabon Allah subhanahu wataala na daga cikin abin da ke sa mutum cikin dardar da tashin hankali. Duk lokacin da kake son ka natsu a rayuwa, ka more wannan rayuwar, to ka raba kanka da sabon Allah subhanahu wataala. Sabon Allah yana daga cikin abin da ke hana wa al'umma zaman lafiya da kwanciyar hankali. Shi yasa Allah subhanahu wataala da ya tashi a cikin An'am yana ba da labari game da abin da ya shafi yanayin ɗiyan Annabi Adam, sai Allah ce alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikri.
Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub.
Barakallahu. Fa ayyul fariqayn ahaqqu bil amn in kuntum sadiqin. Ita nake nema. Allah ce wanne daga cikin tawagu guda biyu suka fi cancanta da samun kwanciyar hankali? Sai Allah ya ce su ne wanda suka yi imani walam yalbisu imanahum bi zulmin.
Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun.
Allah ce alladhina amanu su ne wanda suka yi imani da Allah, walam yalbisu imanahum bi zulmin, mustaku da imanin su ba da zalunci da shirka. Sai Allah ce ulaika lahumul amn, ba shakka wa'annan suna tattare da aminci da kwanciyar hankali. Sai Allah ce wa hum muhtadun, kuma su ne nagartattu shi biyu. Allah ya sanya mu a ciki. Ashe sabon Allah yana hana samun natsuwa a zuciya. Kula kana ganin mutum yana cikin wadata da jin daɗi, amma kuma yana sabon Allah, to kai iya abin da kake ganin wadata a zahiri kake ganin ta, amma wallahi alazim da zai baka labari irin tashin hankali da yake cike da dardar a rayuwa, to ba sa lisuwa. Sai sanya zunubi, nisantar zunubi Yana kawo jin daɗi ai kuma anina a cikin zuciya. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Abu nabi ɗan uwa shine at-taubatun nasuh, tuba nagartacce. Mutun ya tuba wa Allah subhanahu wataala bisa abin da yake yana jayo natsuwa shi ba. Shi kuma tuba yana da rukunne guda huɗu. Tuba yana da rukunne guda huɗu. Rukunin fari shine ka nisanci sabon da kake yi. Rukunin fari, ka nisanci, kai gaggawan barin abin da kake na sabon Allah. Rukuni na biyu shine kai da na sani, ka ciza yatsa akan abin da ka aikata na sabon Allah subhanahu wataala. Rukuni na uku shine ka daura damara da azamar cewa ba za ka ƙara yin wannan laifin ba. Sannan kuma rukuni na huɗu, idan abin ya shafi ɗaya daga cikin ɗiyan Annabi Adam, to ka mayar masa da haƙƙinsa, sai ka zauna lafiya. Tuba wa Allah subhanahu wataala yana sanya mutum ya samu natsuwa a zuciyarsa, saboda Allah yana ɗokewa mutum wani yauni a kansa. Kasancewar zunubi yauni ne, to sai Allah ya doke wannan yaunin, sai mutum ya samu wato salamatu sadar, kwanciyar hankali. Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da shi. Abu na uku, 'yan uwa, da yake sanya kawo natsuwa a zuciya shine al'amalu ala ziyaratil iman. Mutum ya dinga aiki don ƙarin imaninsa. Na ƙoƙarin aikata abin da zai ƙara wa mutum imani na daga cikin abin da ke sa mutum ya samu natsuwa. Yin abin da ke kawo imani a zuciya to yana da cikin abin da ke sa mutum ya samu kwanciyar hankali a ciki. Na daga cikin ababen da suke jayo, suke ƙara imani, jama'a, da fari akwai at-tafakkur fi ayatin lahi subhanahu wa ta'ala, tunani a cikin ayoyin Allah, domin ayoyin Allah suna da yawa. Akwai al-ayatul kauniyya, musamman ma al-ayatul kauniyya. Kai karan kanka aya ce daga cikin ayoyin Allah. Mutum da kansa aya ce daga cikin ayoyin Allah subhanahu wataala. Bari mu ɗauki daga cikin kai karan kanka, ka dibi irin ni'ima da Allah ya tara maka. Kisa Allah ya ce da mutum zai yi ƙoƙarin kidaye ni'imar Allah akan sa baya iya. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan kai ƙoƙarin ka kidaye ni'imomin Allah akan ka, Allah ya ce ba sa lisuwa. Wallahi ni'imomin Allah suna da yawa akan mu. Na daga cikin ni'imar Allah da Allah ya wa diyan Annabi Adamu da muke yanzu a nan, ni'ima ta hankali. Jama'a, hankali ni'ima ce ko ba ni'ima bace? Hankali ni'ima ce mai girman gaske. Karibi duk wani mahaukaci da yake yawo a tsiraci, baya da riga, ba takalmi, ba kayan kirki, ba abincin kirki, ba maganar kirki, kai ka san ba da kuɗin sa ya saya ba. Jama'a, haka ne? Kuma kai da Allah ya barka da hankali, ba cin hanci ka baiwa Allah bai barka. Ni'ima ce dan Allah ya ga wai zaka gode wa Allah da wannan ni'imar kuma zaka gode ba. Ai shi yasa Annabi Sulaiman da Allah ya tattara masa ga mulki, ga annabtaka, ga kuɗi, sai ce kai, wannan fa Allah yayi ne liyabluwani a ashkur am akfur. Allah ya bani wannan ne duka baki ɗaya dan Allah ya jarrabe ni ya ga wai zan gode masa ko ba zan gode masa ba. To hankali kadai ni'ima ce mai girman gaske, wanda idan Allah ya zare maka shi a kaf duniya baki ɗaya, ba wata kasuwa a duniya da ake sayar da hankali, babu shi. Ni'ima ta gani, idanu da Allah kana gani, ka kalli matarka ta yi ado, ka kalle ta ka ji daɗi, ka zo ka kalli Alƙur'ani ka karanta, ka je ɗakin Ka'aba ka kalla ka ji daɗi, ka kalli, ka je kasuwa kaga ana saye da sayarwa kana jin morewa. Wannan ba ƙaramin ni'ima bace. Mutum biliyan nawa ne Allah ya haranta musu idanu a rayuwa, kuma ba abin da suka wa Allah, Allah ya hana su. Kuma kai da Allah ya baka, ba wani abu kai wa Allah ba, ba wata tsiya ba kai wa Allah. Balma wani wanda yake baya da idanun sai ya fi mai idanun aikin a zo a gani. Mutum nawa ne suke makafi suka haddace Alqur'ani mai girma, da idan kai kwala kwala ka kasa haddace ko da izibi ɗaya. Ni'ima ta idanu ba karaman ni'ima bace. Ga ni'ima ta hannaye da kafafu. Yanzu wani ya son ya taka da kafafunsa ya je masallaci, amma ba zai iya ba. Wani batun da aka haife sa a kura yake, kuma sai ya mutu a kura.
Amma kai sai Allah ya maka kafafu ka taka ka je koina duk inda kake buƙata, har ma wajen samu Allah kake tahiya, kuma da kafafun da shi Allah ya maka, ko baka bai wa Allah ko dala ba. To jama'a, duk wata ni'ima da kaga Allah ya maka a rayuwa ko, to ka sa a kanka cewa akwai mutane bila adadin su kuma su rasa wannan ni'imar a rayuwa. A lokacin da kake fama kana zaune da mahaifanka kana jin daɗi, su washe gari ka zo ka gaida baba da mamma, wallahi alazim wani har ya manta rabansa da ya zo na gashi ga babansa ko ga mamansa. Wani ma a duniya bai taba ganin babansa ba a duniya, akwai wanda bai taba ganin babansa ba a duniya. Amma kai sai Allah ya maka wannan ni'imar, ga su kana gani kuma ka kasa kyautata musu a rayuwa. Shi wannan kansa aya ce fa, wannan shi karan kansa aya ce, abun wa'azi ne a rayuwa. Mutum nawa ne ka taso wani bai san babansa ba, kuma haka yake ta rayuwa, kuma ba abun da ya dame shi a duniyar. Amma kai an saka firamare, an sanya ka, ka je kai college, kai lycée, kai jami'a, kai kaza, kai kaza, an azama ka canye, an ƙara azama ka canye, wancan kuma ba mai azama kuma sai Allah ya bar sa. Allah yana son ka wa'aztu ne ka gane cewa shi Allah shine mai yi. To wannan tafakkuri cikin ayoyin Allah na daga cikin abin da ke ƙara natsuwa. Shi ya sanya sai in mutum yana tunani cikin ayoyin Allah ko, to ba abin da zai tana masa hankali a duniya, domin ya san dukkanin al'amura da hannu Allah suke. Idan aka yi gama kawo sai ka ji cewa ah, yo Allah haka ya ga dama, hakan ya so ya san, hakan ya so ya gani, kuma shi ke da ni, kuma ya fi kowa so na. In Allah yake tallaka haka yake son ya ganka, kuma ya fi kowa ƙaunar ka. Dan duk duniya ba wanda ya fi ƙaunar ka kamar Allah subhanahu wataala. Ƙaunar taka ce ta sanya shi Allah ya halice ka. Ƙaunar ka ce ta sanya shi Allah ya halice ka. To tunani a cikin ayoyin Allah na daga cikin abin da ke ka natsuwa. Kaga ga wani can kana dibi, wani kafafu, wani bai da wani, shi ba zantan ayi mashin ba, a'a, la ilaha illallah. Wala mu dinga tunani a cikin ayoyin Allah subhanahu wataala. Wani gashi nan da kunnansa fata fata, amma bai jin abin da ake faɗa. Kai ga kana ga kanana kuma kana ci, haka Allah ya ga dama. Wannan aya ce da ya kamata kai ka tsaya ka lura ko ka gode wa Allah bisa wannan ni'imar. Abu na biyu da yake ƙara imani jama'a shine ƙoƙarin sanin sunayen Allah. Ka san sunayen Allah da sifofinsa. Galiban mutane ba sa yin tsakanin sunan Allah da sifar Allah. Shi kuma akwai bambanci tsakanin suna da sifa. Yanzu misali idan nace wani dan kasuwa ne, kaga dan kasuwa sifarsa ce, siffar shi ce, ba sunansa ba ne. To Allah yana da sunaye, yana da sifofi. To sanin wa'annan sunayen shi zai tura mutum zuwa ƙoƙarin ya mori wannan abun. Abu na gaba ɗan uwa shine ƙari cikin ayyukan alkhairi na cikin abun da ke sa ƙara imani. Irin abun da ya shafi sallar farilla, ka zamanto mai dagewa ka'in da na'in akan bayar da sallar farilla. Kada ka kuskura duk yadda juyin rayuwa zai juya da kai kai wasa da sallah. Domin duk duniya baka da ibada mai tsada kamar sallah. Yau fa wannan sallar ƴaƴanmu yawa suna wasa da ita, matanmu yawa suna wasa da ita. Kuma dan wannan fani aka halice mu. To yawaita yin sallar farilla na daga cikin abin da ke ƙara wa mutum imani. Shi kuma idan imani ya ƙaru, natsuwa take zawwa. Idan imani ya ƙaru, malam, sai ka ji mutum ya natsu, bai da damuwa, bai da suwar komi. Haka kiyayewa akan sunnan rawatib, sunnoni na arrawatib. Wani fa shi da kiyamu, shi da sun nafila sun yi baye baye, gani yake kawai bata lokaci ne. Wallahi akwai wanda yana jin haushin ya zo masallaci yayi nafila, jin haushi yake yi. Shi kawai yana shigowa so yake kawai a tada musu ita. Amma fa zai iya haƙura shagon sa Malam Jabir, shi awa 5 bai amshi kadago ba, ya haƙura, ya iya zama. Zai iya haƙura awa 5 bai amshi ko dala ba, kuma bai taba dawa ko bai jin ya gaji. Amma fa masallaci yana shigowa jin yake kamar an sa shi cikin wuta. To sunnanta wa kanka sunnonin rawatib, ka dinga raka'a guda huɗu kafin azhar, ko kuma kai biyu kafin azhar, biyu bayan azhar, biyu bayan magariba, biyu bayan isha, raka'atanil fajr. Wannan sallolin idan ka saba da su ko jama'a, To wallahi alazim kawai ka more, kwanta ka huta, da ikon Allah sai ka shiga aljanna. In ga baka shiga aljanna ba ko, wallahi baka mutu ba ne. Shugaban halitta Annabi Muhammad ya ce duk wanda ya yawa Allah raka'a guda 12 a wuni, man salla lillahi 12 rak'atan bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda yawa Allah raka'a guda 12 a wuni, duk wuni ka riƙe he kai raka'a 12, ka riƙe raka'a huɗu kafin azhar, biyu bayan azhar nawa kenan? Shidda. Biyu bayan magariba nawa kenan? Takwas. Biyu bayan lisha nawa kenan? 10. Biyu kafin sallar subahin nawa kenan? 12. Annabi ya ce duk wanda ya riƙe wannan, in ya mutu ya je gidan nasa na musamman cikin aljanna. To yana daga cikin abun da ke ƙara imani, kuma sai kaga mutun ya nutsu. Shi ya sanya bayan Allah da suka nutsu ko sai ga gashi nan ya zo masalla kafin ya fika kuɗi, amma wallahi kafin lokacin sallah yana masallaci, saboda ya san alkharran da ke cikin jiran sallah. Mun karanta a hadisin a nan cewa duk wanda yayi arwalla, ya kyautata arwallarsa, ya kama hanya zawwa masallaci, annabi ce duk taki ɗaya Allah yana sanya a karkare masa zunubi 10, a basa lada 10, kuma Allah ya daga darajarsa. Idan ya zo masallaci ya zauna yana jiran sallah, sai Allah ya ce wa mala'iku ku rubuta masa ladar sallah yake yi, kuma ku masa addu'a duk abin da yake da buƙata na alkhairi ku basa, abin da yake da buƙata na kariya ku roke ni, ni Allah zan kare sa da shi. Ku dagewa akan wa'annan na daga cikin abin da ke taimakawa sabon natsuwa a zuciya. Abu na gaba, karatun alqur'ani mai girma. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Masu imani, Allah ya ce zukatansu suna samun natsuwa da ambatan Allah subhanahu wataala, da ambatan Allah ta hanyar karanta alqur'ani, bi dhikrillah, hanyar alqur'ani kenan. Ai shi yasa Allah subhanahu wataala ya ba da labari a Taha cewa wa man a'rada an dhikri fa inna lahu
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Allah ya ce wa man a'rada an dhikri, duk wanda ya kauda kai game da ambato na ni Allah. Me yake da ambatan Allah nan? Shine tafakkuri cikin ayoyin Allah subhanahu wataala da kuma nisantar alqur'ani mai girma. To Allah ce fa inna lahu ma'ishatan danka, yana cikin kunci a rayuwa. Wallahi ka tsaya ka auna ka gani, duk wanda bai da alaka da Qur'ani ko ya so ko bai so ba, ko ya sani ko bai sani ba, cikin kunci yake rayuwa. Dan duk duniya ba abin da yake Qur'ani daɗi, ko akwai arama? Duk duniya ba abin da, saboda daɗin alqur'anin fa ne Allah ya turo mala'ika ya kawo manzon Allah. Akwai kuɗi, akwai mulki, akwai aya, akwai mata, duka ba bai wa manzon Allah wannan ba. Abinda aka ba su alqur'anin aka ba su, kuma tsawon shekara 23, kuma annabin Allah yake jin daɗin karanta sa, har ma yake ce masa sahabbai su karanta. Wata ran ya ce wai yake cewa Abdullahi bin Mas'ud, karanta min alqur'ani. Yace wane ni ya annabin Allah, ni na isa in karanta maka qur'ani alhali kai Allah ya sakarwa shi? Yace ina son in ji qur'anin da wani na. Ke saboda annabi yana shauƙin qur'ani ko ya san sahabbai suna da ƙoƙarin tashi cikin dare suna sallah. Manzon Allah din ya saurari alqur'ani baro gidansa yake ya zo ya laɓe bakin gidajen sahabbai yana jin alqur'ani. Wata ran ya zo bakin gida Aba Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yarda, yaji yadda Abu Musa yake rera alqur'ani, shi kuma Allah ya bashi sauti, Allah ya taimake sa da sauti. Ka manzon Allah sai su bahin yana nan, sai su bahin. Washe gari da Aba suka haɗu da Aba Musa al-Ash'ari, ya ce ai je na jin kana sallar dare a gidanka. Yace wallahi laqad utita mizmar min mazamiri ahli Daud. Yace ka Aba Musa al-Ash'ari, Allah ya baka sauti irin sautin annabin Allah annabi Dawud. Ga Abubakar Siddiq yana sallah, manzon Allah yana jin sa, sai dai shi Abubakar yana karanta Qur'ani ƙasa ƙasa yake da sautin sa, kuka baya barin sa ya rera Qur'ani. Har annabi ce laysa minna man lam yataghanna bil Qur'ani. Annabi ce duk wanda bai rera Qur'ani baya cikin mu. To ana son duk wanda kaga bai da alaka da Qur'ani ko, to wallahi malam duk da kake ga cikin wadata da jin daɗin rayuwa, baka san abin da ke ciki ba, na cikin yana ciki. Yadda ka san fitila ce tana haskawa amma cikin ta zafi ke da kai, haka shi ma yake. Kana ganin sa yana kyalli a zahiri, Amma a zuciyar ba kyawu, ba kyawu malam. Shi Qur'ani shike daidaita zuciya. Allah ka sanya Qur'ani ya zamanto jagoran mu zuwa aljanna ta Firdausi. Kuma jama'a, karanta alqur'ani yana taimakawa ya sa natsuwa. Yasa ka lura da kyawu ka gani yanzu, kalli aran dan Allah. Malam, kawai ba abin da ke da natsuwa, cikin natsuwa yake. Zaka ga alaramomi sun fi kowa natsuwa, ba ka ba ne? Baka san ga alarama da kwaramniya ba haka. Zaka ga alaramomi masha Allah sun fi kowa natsuwa saboda Qur'anin ne. Shi ana karantawa ne kana ƙara samun natsuwa, kana ƙara karantawa shi kana ƙara samun natsuwa. Su kuma sun fi kowa darjewa akan Qur'ani. Jama'a, mun fahimta? To alqur'ani yana sa mutun ya natsu. Duk wanda ke son ya natsu a zuciya, kai mutun in ya cika kwaramniya da yawa, to kawai a hada shi da alqur'ani. Ko ba ci ake hada mutun da mace ba? To malam, ku hada shi da alqur'ani, zaka ga zai natsu. Yasa da mutun ya kama hanyar karatu sai ga shi masha Allah ya natsu. Mutun nawa ne da samari ne ɗan tasha, amma da su koma suna karatun alqur'ani, Allah ya gyara zukatansu da alqur'ani, ba sa kilguwa. Wasu daga cikin malamai in aka baka tarihin su ba ƙananan iska ba ne da a baya, haka ne? Wasu daga cikin malamai shedanu ne a baya, su addabi al'umma, amma dalilin alqur'ani suka zama ta koyar da su ne jagoran al'umma a duniya. To shi alqur'ani in kana karanta sa malam, wallahi ka muri a rayuwa. Abu na gaba ɗan uwa, daga cikin abun da ke ƙara imani a rayuwa shine akwai as-suhbatu salihah. Ka samu abokane nagartattu, ka dinga neman abokane mutanen kirki, ka raba kanka da abokane mutanen banza. Kaga aboki, wallahi kowa ya dinga kallon suwaye abokanansa. Ba kowa ba ake abokan ake zamantowa aboki, amma mu'amala ana yi da kowa. Amma abokantaka, ka riki wani aboki, to ba kowa ba ake riƙa ba. Jama'a, mun fahimta? Yanzu da yawa daga cikin matasan mu suka lalace ta hanyar shaye-shaye, idan ne rantsuwa ba zai kafara ba, cikin kashi 10 kashi 6 gaba ɗaya dalilin abokanansu. Wallahi alazim, wani bai taba sanin abin da ake ce ma zina ba, amma ta dalilin abokin sai san zina. Wanda kaga yana shan taba ya zamanto shabama uban hayaki, to abokinsa ne ya koya masa. Wanda kaga yana yaudara, abokinsa ne ya koya masa. Wanda kaga yana ɗan mata, abokinsa ne ya koya masa. To shi yasa gabar aboki, in za ka yi abokantaka, to ka yi aboki mutumin kirki, ka nemi mutum na tsatsi salihi, mutum da kake kyauta masa, to sai ka kulla abokantaka da shi. Manzon Allah ya ba mu labarin misalin abokin ƙwarai, ya ce misalin abokin kirki kamar misalin mai sayar da turare ne. Mutum wanda yake sayar da turare, shi koda bai baka turaren ba ko, to idan aka buɗa zaka dinga jimi, zaka dinga morewa da kanshi. Haka abokin ƙwarai yake. Amma abokin banza, mutunan banza, sai na ce misalin sa kamar wanda yake ziga ne, yake da aboki mai ziga wanda ke kira. Yace in baka hankali ba, to an kona maka mi, an kona maka kaya. Haka ne jama'a? To daga gabar aboki, kowa ya duba, in zaka yi abokantaka ka dubi aboki wanda yake mutumin kirki. Shi yasa magabata su cikin abin da suke kalla gun abokantaka shine miye alaka ka da Allah subhanahu wataala. Domin aboki na ƙuri daga cikin abin da zai taimaka maka da ka samu abokin da zai hada ka da Allah. Yanzu misali, daga cikin ƴan uwa abokananmu suka je aikin hajji a bana, muna fira daga cikin wasu, muna fira ne aka ɗauko gabar aboki, tace wallahi wani gabar aboki ba karamar gaba bace. Yace Allah ya kai mu Saudiya ni da wani bawan Allah da muka kulla abokantaka da shi. Yace wallahi mutun ne mai ƙoƙarin ibada. Yace wani lokacin ma banda niyya shike tada ni, ce tashi mu je harami, ce ba kwana ya kaka ba, ce Alhaji kawai kana son kwana kamar kaka je gida, aiki ya kaka jajirce. Yace wala Allah wannan shine aikin ka na ƙarshe a duniya. Yace haka yake jan su a zo a taraka a tanafil filu a ta karatu alqur'ani. Yace sai ga mutane ga su cikin hotel kwanci, saboda abokanan kawai an zo an kwanta kawai, sai da ta shinkafa kaza a kwanta. To aboki yana taimakawa mutum. Shi yasa annabin Allah da ya tashi tafiya sai da bi aboki na gari, Abubakar Siddiq, mutum mai sirri, mutum ne mai sirri. Kuma Ba kowane aboki ake abu, duk abokin da bai da sirri to wannan ba abokin tafiya ba. Idan mutum bai da sirri to ba a abokantaka da shi. Idan mutum ya zamanto mai hasada ba a abokantaka da shi. Idan mutum ya zamanto baya son ci gaban kowa sai nasa, shi ma ba abokin tafiya ba. Abokin da zaka riƙa wanda ci gaban ka ci gaban sa ne, damuwar ka damuwar sa, shine abokin zama. Wanda kuma zai dinga maka duk abin da zaka yi na kuskure zai zawa ya taka maka birki, wani abu kaza bai kamata a matsayin ka aikata shi ba. Amma duk abokin da kake tare da shi in dai baya faɗa maka gaskiya, wallahi abotan ku ba ta yi amfani ba a duniya. In dai har zai ganka kana saban Allah baya tare ka, to ba muhimmancin abota, ba ta da amfani. Abu na gaba yan uwa, daga cikin ababen da suke ƙara imani a zuciya shine yawaita addu'a. Ka zamanto mai dagewa da addu'a. Ya tabbata a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, manzala yake cewa zukatan bayun Allah suna tsakanin hannayen Ubangiji subhanahu, yatsun Ubangiji subhanahu wa ta'ala, yuqallibuha kayfa yasha. Allah yana juya sai daga dama. Zukatan bayun Allah suna a hannayen Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yana jujjuya sai daga dama. Sai ka ji kaso yin abu kuma ka fasa, an juya wannan abu ne. Yasa ka sun yawa zuciya da alqalb? Saboda tana juyawa, tana juyawa. Shi yasa idan ka tashi aikin alkhairi ko to kaka tsaya ka jira ka ce sai lokaci kaza, kawai ka aikata, saboda zuciyar tana juyawa. Wani bawan Allah, Malam Jabir, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya rasu, Malam Umar ya san sa, a Kaduna yake. Ya doki ya ce zai biya, zai ɗauki wani malami Abubakar Mahmudu Gumi rahimahullahu ta'ala, yana son a dinga sa sa a cikin gidan rediyo, cikin gidan rediyo tsawon shekara 100, kuma zai biya kuɗin. Aka ce Alhaji ka ba da rabi, ya ce a'a. Yace akwai abu guda uku. Yace na farin akwai mutuwa, akwai mutuwa. Yace na biyu akwai talauci, nau kuma akwai shedan, zuciya tana iya ta juya. Ce kawai an yi niyyar yin aikin alkhairin, kawai ayi shi a yanzu. Yasa ya Allah ce innaman nasi'u ziyadatun fil kufr. Ba kowane aikin alkhairi ba ne ake jinkirtawa. In har zuciyarka ta juraya maka yin aikin alkhairi ko, to malam kawai tashi kai, kana bari to kuma in aka wano sai a wano famur, shikenan kuma sai ka tayi zero. To roƙon Allah subhanahu wataala daga cikin abin da ke ka imani. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake roƙon Allah, yake cewa ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik wa ala ta'atik. Ya kai wanda kake jujjuyar da zukata, ya Allah ka juya zuciyata akan yi maka da'a. Zuciya yawaita addu'a daga cikin abin da ke jayo mutun ya samu natsuwa. Da kuma ababe da dama suna da cikin abin da suke bancin wa'annan, akwai abubuwa da dama suke kawo natsuwa. To natsuwa tana da fa'idodi. Idan mutun ya natsu to akwai fa'idodin ta ita karan kanta. Idan aka ce wane ya natsu, kamar da za mu gani shi Annabi Ibrahim, abin da daga cikin fa'idar natsuwarsa za mu gani nan gaba. Daga cikin fa'idar natsuwa shine zuciyarka zaka ji ka gamsu, hidayatul qalb, cewa baki da matsala a zuciya saboda damun ta gyaru. Abu na biyu, ita natsuwa ita ce rukuni ta daga cikin rukunan sallah guda 14. Shi yasa duk sallar da aka rasa natsuwa a cikin ta, to babu wannan sallar. Ai ba a banza manzala ke cewa idan aka kawo abinci to a ci abincin dare kafin sallah, saboda yuwa na daga cikin abin da ke cire natsuwa a rayuwa. In mutum yana jin yuwa babu shi ka gan shi mutum a hirgice. Sai annabin Allah ya ce a ci abinci dan a samu abota wa Allah subhanahu wataala. Kuma jama'a, ai Allah yayi yabo akan masu natsuwa. Ubangi subhanahu wataala ke cewa ya ayyatuhan nafsul mutma'inna.
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Ubangi subhanahu wataala ya yabi rayuwa mai abun nan, mai natsuwa.
Ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke rayuwa na tsatsiya. Me ya kawo natsuwa? Wa'anta ababen da muka ambata. Sai Allah ya ce irji'i ila rabbiki radiyatan, ki koma wajen ubangijinki kina yardaddiya, mardiyan kuma abun yarda. Kin yarda abin da kika gabatar kuma Allah ya yarda ya karɓa. Sai Allah ce fadkhuli fi ibadi, shiga a cikin bayuna. Su ai bayun Allah? Sune annabiyuna was-siddiquna wash-shuhada. Wayannan su ne bayun Allah nagartattu. Jama'a mun fahimta? Sai Allah ce wadkhuli jannati, kuma ƙarshen abin da za a tare a aljanna. Bala akwai abin da ya huce da abin da muke nema da huce aljanna? Dukkanin mu nan da muka zo nan muna ta sallah guda biyar a ta azumi, me muke nema? Eh, haba, aljanna. Ka taso cikin subahin ka je masallaci, ka ine da yuwa dan azumi, kana ganin makudan kuɗi ka hidda ka ba da zakka, ka hidda har miliyan 3 da jika 300 ka biya ka tai aikin haji, kuma ga guzuri, ha kuma sai ka wahala. Ai ba dan aljanna ba sai kowa shi bari. To aljanna ce muke nema, Allah ka ba mu ita. Allah ka ba mu aljanna da rahamarka. Ya Allah ka taimake mu da shiga cikin aljanna, kuma Allah in mu shiga a tarbiyyar da su Salsabila. A sana daga cikin abin da suke yawan birga ne a aljanna, malam Jabir, aina fiha tusamma Salsabila. Wa'annan salsabilan nan ko Allah dai ya kai mu, amma za a yi konkwada wallahi. Allah ya dace da mu. Abu na gaba ɗan uwa, daga cikin fa'idar samun natsuwa, shina sa mutun ya ji daɗin rayuwa, kuma shi hanya ce ta samun nasara a rayuwa. Domin in babu natsuwa ba yadda za ka ga cin nasara. Idan mutum baya natse, to ba yadda za a yi yayi cin ya samu cin nasara a rayuwa, saboda zai yi abubuwan a hirgice. Ko kun fahimta? Yanzu misali, mu dubi irin kakin da ƙasar nan take ciki na juyin mulki da aka yi. Kowa ya tsaya ya kalla da ainul i'tib, ai idon lura. Kwana ana ta surutu, Faransa ta ce kaza, wace ta ce kaza. Kana ganin yanzu kaddara su wanda suka karɓi mulkin yanzu sai sun mayar ma habarran shugaban kasa da mulki, sun natsu, sun yi rayuwa cikin jin daɗi. Ai ko da an ci sun samu lamanin za su rayu a duniyar, to za su rayu cikin ɗarɗar, babu aminci ta tare da su. To daga cikin fa'idar natsuwa, mutum yana samun holewa. Shi yasa ai in ga mutum yayi aure zai ga masha Allah, kaga mutum rawan mai kuka ga yariya rami duk da bakakirin ta koki, amma tana yin aure masha Allah, ka bata wata uku sai ganta masha Allah ta dan dire, ta dan bashi fata ta kwanta lafiya do ta yi bulbul. Ba ka ba ne? Me ya kawo wannan? Kwanciyar hankali ce. Shi in ba kwanciyar hankali komai ba zai tafi ba wallahi. Allah ya ƙara kwantar da hankalin mu a wannan ƙasar. Abu na gaba ƴan uwa, natsuwa daga cikin fa'ida tana kai mutum zuwa ga aljanna. Domin dole sai in ka natsu ka bota wa Allah zaka shiga aljanna, haka ne? To idan mutum bai natsu ba da za ya bota wa Allah. To natsuwa tana ja mutum zuwa ga aljanna. Abu na gaba, sannan kuma yana sanya, yana ƙara yaƙini a zuciyar mutum. Yaƙini yana ƙarfafuwa a zuciyar mutum. Mutum yana samun yaƙini ƙwarai da gaske. Sannan kuma natsuwa wajen mutuwa alama ce ta cewa mutum zai mutu dan aljanna. Bai subhanahu wataala yayi bayani, mutanen kirki da suka zo za a yi musu bushara. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayatid dunya. Inji Ubangiji, lahumul bushra fil hayatid dunya. Tun duniya za a ce su ɗan aljanna ne, kafin su mutu da take su za su yi na aljanna. Allah ka samu wanye lafiya. Sai Annabi Ibrahim ya ce liyatma inna qalbi, Allah na yi wannan ne dan daina samu natsuwa a zuciyata. Jama'a mun fahimci natsuwa yanzu? To sai Allah ya ce da shi fa khudh arba'atan min at-tayr. Annabi Ibrahim samu kalar tsuntsaye guda huɗu. Malamai sun ta maganganu wani tsuntsaye ne Annabi Ibrahim ya doka. Musu daga cikin masu suka ce Ibn Kathir ya ce da abun yana da muhimmanci musansa, to da Allah ya ba mu labarin sa. Shi yasa shi Ibn Kathir ma bai bata lokaci ba wajen haka, to sai ya kawo su zancen malamai. Yace wasu sun ce wa'annan tsuntsayen su ne akwai tsuntsuwa, akwai tawus, Akwai zakara, sannan kuma akwai hankaka. Guda nawa kenan? Tsuntsuwa da tawusu da hankaka da kuma mi da zakara. To wa'annan dabbobi, inji al-Imam Mujahid Ikrama, sune tsuntsayen da Annabi Ibrahim ya kama. Sai Allah ce fa khudh arba'atan min at-tayr. Annabi Ibrahim doki tsuntsaye guda huɗu, fasurhunna, ka kasu gunka, sai ka yanka su. Idan ka yanka su sai ka takuda naman su. Haka Annabi Ibrahim yayi, sai je ya ɗauko wa'annan kallar tsuntsayen guda huɗu sai ya yanka. Da ya yanka sai ya fege kowace tsuntsuwa daga cikin su, sai ya takuda gashin. Kasan dai gashin zakara ba ɗaya ke ba da gashin hankaka, haka ne? Na hankaka ba ɗaya ke da na tsuntsuwa ba, na tsuntsuwa ba ɗaya ke da na mi ban dawusu. To duka wa'annan gasu suka sai ya cakuɗa su wuri guda, sai kuma ya rarraba naman, ya masa guntu guntu, sai ya cakuɗa shi a kwano ɗaya. Sai Allah ce kuma ka sanya kowane tsinke, ka sanya kowane dutse, ka dora masa juz'a, ka sanya masa wani yanki, wani marso na nama. Sai ya ɗauki akras na nama, kowane tsinken nama ya je ya aza saman dutse a bayan gari, sai ya aje aza. Suka ce a'a, da Allah ce fa khudh arba'atan min at-tayr, wannan ana so a karantar da mu ne ababe guda huɗu, in ji su malamai. Ibn Ashur ya kasa, yace ana so a karantar da mu geography ce, ka gano cewa ashe aljihatul asliya guda huɗu ne, gabobi guda huɗu ne, da gabas da yamma da kudu da arewa. Ko kun fahimta? To daman garin man akwai duwatsu, sai Allah ce ka je ka aza du'a kowanne tsinken nama akan duwatsu. Sai Annabi Ibrahim yayi, ya je ya dora kowanne nama, ya cakuɗa naman, har yanzu ba a ganewa kenan ko? Sai ya dora kowanne saman dutse. Sai Allah ya ce to kuma thumma du'uhunna ya'tinaka sa'ya, kuma sai ka kira su, kowanne ka kira shi ɗaya bayan ɗaya. Sai ya fara, sai ya ce tsuntsuwa, duk inda naman tsuntsuwar yake malam, sai gashi yana tasowa kamar an abin nan, kamar an turo maka shafshaf. Sai gashi shina tattarewa, so yana haɗuwa da juna, sai naman suka zo suka game da juna. Wannan gabar da take wannan dutsen ta taso, waccan ta taso, waccan ta taso, waccan ta taso, suka haɗe guri ɗaya. Yana kallo, sai kuma gashin gaba ɗaya da aka cakuɗa sa, shi ma sai ya since ya fito da cikin sauran wayancan gasu suka, sai ya zo ya lulluɓe wannan tsuntsuwar, sai ta zauna ga ta tsuntsuwa ta karɓi karansa. Jama'a mun fahimta? Sai kira Tawus, shi ma namansa sai ya taso ya game da juna, gashin ya taso ya lulluɓe sa. Sai ya kira hankaka, ita ma ta yi haka, ya kira zakara, shi ma haka. Sai Allah ya ce wa Annabi Ibrahim, wa'alam, ka sani, anna Allah azizun. Annabi Ibrahim, ka sani cewa Allah subhanahu wataala azizun, Ubangi subhanahu wataala mabuwayi ne, ba abin da ya gagari Allah subhanahu wataala. Ba wani abu a duniya da ya gagari Allah, babu shi. Shi yasa mallu suka ce idan kana neman wani abu wajen Allah, kaga Allah bai baka ba, to babban abin da ya kamata ka maida ba hankali shine cewa shi fa dai Allah a wannan abun bai gagari Allah ba, bai fi ƙarfin Allah ba. In kaga Allah ya baka, to ya baka ne da wata hikimar, in ya hana maka ma akwai hikimar. Ko kun fahimta? Yanzu akwai wanda yana ta karatu, yana ta zuwa makaranta, amma dai Allah ya hana masa ya huce, har yanzu dai ya kasa wuce, ana nan dai inda ake. Wala Allah akwai hikima a cikin wannan abun, kai baka sani ba. Wani fa inda yayi karatun fa, inda yayi zurfi cikin karatun, to lalacewa zashi. To sai Allah yana son shi da alkhairi, sai Allah ya bar sa, sai a bar shi gashi da karatun sa dan kadan kuma yana aiki. Dan in yayi karatu mai yawa to rikicewa zashi, sai ya koma dan kalakato, ko ya dinga amfani da karatu yana damfarar al'umma. To Allah yana son shi da alkhairi, kaga azizun kenan, mabuwayi, ba abun da ya gagari Allah subhanahu wataala. Kuma hakimu, Allah subhanahu wataala mai hikima ne cikin duk abin da Allah ya akwai hikima. Yanzu kun ga wannan juyin mulki aka yi a Niger, na rantsi da wanda numfashi na yake a hannunsa, bana kwankwato da shakka Allah ya san abin da ya saye wannan abu. Dan duk yadda aka tsara yo kafin ba kakin shugaban kasa na yanzu wanda ya sabka ko wanda aka sabkar da shi yazo, shugaban kasan da ya wuce sonon ana shirya masa kudeta.
San ma ba a taba shugaba ba a Niger wanda aka tattance na ana so a haɓar da shi kamar shugaban ƙasar da ya sabka. Amma ko san me yasa abun bai ba? Na rantsi da Allah, Allah ne bai yarda ba. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, da Allah ya yarda da a lokacin tuntuni an kare, sai dai ai wani labari ba wannan ba. To wannan kuma Allah ya yarda, ya ce ya yarda. Daga ko ba ku so, in ci Allah ya so, to sai ku roki Allah, tunda kai Allah ka so, yanzu alkhairin muke fata. Ko kun fahimta? Alkhairin shi Allah hakimun cikin duk abin da Allah bai kuskure. Allah baya kuskure. Duk abin da Allah yayi akwai hikima a ciki. Wani fa da Allah ya bashi iya maza, Allah ya ga abin da ya gani, sai Allah ya jibga mai iya maza saboda hikima tasa. Wala Allah ya aka bashi iya mata ba zai iya tarbiyantar da su ba, za su ɗauko mai magana. Sai Allah ya ce ku bashi maza katta, in sun dai gaji su dai libi su dawo, shikenan kawai. Hakimun ne. Wani kuma da Allah ya bashi iya mata tsalla, Allah ya san ya ga bashi maza ji dali ne, ba zai iya kula ba. Sai Allah ya ce a'a, ku bashi mata. Wala Allah shi mazan yake so, sai Allah ya bashi mata, kuma sai mata su kai shi aikin hajji, kuma a dora mai shago, a sai mai mota, kuma a yi mai arme. Hakimu kenan ko? Hikima ce boyayya. Kisa duk abin da kaga Allah ya maka a rayuwa ko kaka bata da kaka ji haushi, kawai ka karɓi abun a hannu bi, ka gode wa Allah, ka roki Allah alkhairin da ke ciki, Allah subhanahu wataala ya tabbatar maka da wannan alkhairi. To muna roƙon Allah ya tabbatar muna alkhairin da ke cikin wannan kukin da aka yi. In hakan shine alkhairi, Allah ya tabbatar mana da shi. Ubangi subhanahu wataala kaga a wata aya ce, wakadhalika nuri Ibrahim malakutus samawati wal ardi wal yakuna minal muqinin. Kamar dai haka ne musu Allah da Allah yawa Annabi Ibrahim. Yanzu gashi nan Annabi Ibrahim ya gani kiri da muzu cewa shi da kansa ya yanka ni dabbobin guda nawa? Guda huɗu, kuma daban-daban, kuma ya fige su, ya dora naman su, ya takuda su, ya dora su a duwatsu, kuma ya kira su. Allah ya ce ya atinaka sa'aya, sun zo maka suna masu gudu, suna masu sauri, suna masu karɓa kira. To wannan Allah ya ce dan mu nuna wa Annabi Ibrahim cikar mulkin mu ne mu Allah subhanahu wataala. To ko yanzu in Allah ya ga dama sai Allah shi haka. Ko yanzu sai Allah ce wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba biha al awwalun. Ba komai ba yasa Allah ya daina irin buga wa'annan ayoyin, saboda mutanen farko sun ƙaryata Allah subhanahu wataala. Mutanen farko sun ƙaryata. Kaga mun karanta tarihin Uzairu. Uzairu ya ga ya an rayar da shi, shi abun da kansa ne ya faru, aka tada shi. Yanzu Annabi Ibrahim shi ma da kansa ne abun ya faru, aka tayar da shi. Jama'a mun fahimta? To kuma ababai suna ta faruwa na Allah subhanahu wataala. Shi Allah kullu yawmin huwa fi sha'an, kullun cikin sha'ani yake, kullun cikin zartar da al'amurra yake. Ko abun kai ya maka daɗi ko kashi maka daɗi, shi Allah yana zartarwa. To Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Jama'a, Allah ce wa'alam, ka sani, anna Allah azizun, Allah mabuwayi ne, ma'abuci ƙarfi ne, wanda kuma shi Allah ya hore wa bayin sa wasu al'amurra. Duka wani abu da kake takama da shi, cikin arzikin Allah ne kake ci wallahi. In Allah ya ga damar ya halakar da kai, ya tsaida ka, ruwan da zaka sha kace baka shan ruwan leda sai na kwalba, ruwan kwalban sai Allah ya sa su tsaya maka a makogoron, kuma ka shike da an kare da kai. Kuma Allah shi hakimun ne cikin duk abin da yake aikatawa. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. A cikin wannan jama'a, cikin wannan aya, malamai suka ce akwai darussa abun doka masu dimbin yawa. Suka ce a cikin wannan ayar akwai darasi masu dimbin yawa. Na daga cikin darasin da za mu iya doka a matsayin darasi a wannan ayar shine kasancewa rayuwa gaba ɗaya komi na Allah subhanahu wataala ne. Komi a rayuwa na Allah subhanahu wataala ne. Kuma kasancewa shi Allah abin da ya so ne yake faruwa, ba kai abin da ka so ba. Abinda Allah ya so, shi Allah shi yake faruwa, ba abin da mutum ya so ba. Domin inda abin da mutum ne ya so ko, to kana ganin akwai wanda zai rai tsana yana sana'ar yake farce, ya ce aka yi ana bashi dala 10, dala 20. Kana ganin wani zai yarda tsaye tsaya da siraj ya goge ma takalmin kai ka abun nan ka bashi dala 10? Kana ganin wani zai zo ya kwashe maka maskaikin gidanka? Amma abun Allah shine ya tsara.
Kuma kowa sai Allah ya tsara shi, ya aje shi a inda ya kamata da shi wannan bawan. Abin da gaba cikin darasi shine cewa ba shakka bayan ka mutu sai Allah ya tayar da kai. Ka so ko baka so ba sai ka tashi, kuma in ka tashi sai kawo Allah bayani. Wannan ayar tana karanta da mu za a tashi bayan mutuwa, za a tashi bayan mutuwa. Shi yasa Allah ya ce kowanne ma ya shirya. Wallahi mu yi ƙoƙari wa tazawwadu, kowa ya shiri yayi guzuri na tafiya wannan lahirar. Abu na gaba daga cikin ayoyin darussan wannan ayar, tana karantar da mu annabawan Allah suna da khususiyya tasu, wani abu da suka keɓanta da shi wanda shi annabi zai iya roƙon Allah abu kai tsaye kuma abin ya faru. Amma ni da kai to kuma Allah yana karantar da mu haƙuri cikin duk abin da za mu roƙa. Wala Allah abin da zaka roƙa ya kasance ba alkhairi ba ne gare ka, sai Allah ya hana mashi. Daga cikin abin da ke tabbatar da wannan, wata rana a garin Madina, a garin Madina, ranar Juma'a, shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam yana huduba, sai wani mutum ya shigo ya ce, ya annabin Allah, ƙasa ta kekashe ta bushe, mutane sun wahala, dabbobi suna cikin wani yanayi, shuga kuma tana cikin wani yanayi. Ya annabin Allah, ka roƙa mana Allah ayi ruwa. Anan take manzon Allah ya daga hannu ya ce Allah ruwa. Manzon Allah bai saukar da hannunsa ƙasa ba, ga hadari ya fara saukar da ruwa. Addu'a annabi daga hannu yayi kawai ya ce Allah ruwa, bai maido hannunsa ƙasa ba sai ga ruwa suna sauka. Malan da aka fara sheka ruwa sai da aka yi sati ɗaya ana ruwa garin Madina. Rana ba taɓa fitowa bai ji dan Abbas sati ɗaya. Ranar Juma'a ta da manzon Allah na khutba, wancan mutumin ya shigo ya ce annabin Allah, ruwan nan dai, ruwan nan dai. Kaga annabawan Allah suka yi addu'a Allah yana karɓa musu kai tsaye. Ku da ni da kai da ke duk gaba ɗaya muka yi Allah addu'a Allah yana karɓa. Shi yasa kullum ina ba ƴan uwa shawara, kakkaru cewa dole sai ka je wajen malamai sun yi ma addu'a, kai ma malami ne. Kiyaye sharrin addu'a, Allah zai karɓa maka. Dan yanzu malamai yanzu da kansu suke fama, suna ta kansu. Ba haka ba ne, ta kansu suke yi. Ba wani malami da ke da lokaci yi maka addu'a, ka tashi kai wa kanka da kanka. Haka ne? Allah ya ce alaikum anfusakum. Aka tambaye Daurawa wai me ya fasara wannan aya, ce kowa shi ta kai ne. To Allah ya datar da mu. Muna fatan abin da muka faɗa ya zama to gaskiya, Allah ya ba mu lada, kurakure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Muna ƙara tawassulin sunayen Allah Alhayyu Alqayyum, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya muna. Ya Allah, wannan damanar ka ƙara muna albarka cikin albarka da muke ciki. Ya Allah, wannan ƙasar ka ƙara zama da mu lafiya da kwanciyar hankali da abinci. Ya Allah, duk wanda ke nihin mu da shari Allah ka musu da kayansa. Duk abin da yake alkhairi gare mu Allah ka tabbatar mu da shi. Ya Allah, ka ƙara hada hankulan ɗan Niger. Ya Allah, ka tsare Niger lafiya. Allah, ka kare Niger da ɗan Niger baki ɗaya. Ya Allah, shugabannin mu Allah ka sanya musu jin tsoronka, ka ba su iko yi mana adalci a rayuwa. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.